Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi darajatul wali kashful ummati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Muhammad ne yake muku magana akan wannan ƙaramin page ɗin. Babban page ɗin na dakatar da bidiyoyi a ciki. Yanzu na ɗauki wannan page ɗin, shi ma in yi iso adadin da nake buƙata zan dakatar. Saboda in nayi bidiyoyi da yawa a can, baka san wanne ne za ka ɗauka ba, baka san wanne ne ba za ka ɗauka ba. Sai sa na juyo ta nan. Yau ina son yi bayani ne akan wani kifi, ana kiranta tarwaɗa. Akan tarwaɗa nake so na yi bidiyo, kifi tarwaɗa. Daga ƙashin shi, naman tarwaɗa, ƙoyin tarwaɗa, kan tarwaɗa, gelansa, duka ina son yi bidiyo mai kyau. Duk wanda ya ji wannan bidiyo, ka yi don Allah, don Annabi, don Muhammadu Rasulullahi, ka yi sharing nashi, 'yan uwa su samu. Ka gane, ni da nake faɗa, na faɗa ne don kowa ya samu. To, wanda ya ga zai iya tura shi, wani ma ya ji ya samu, alhamdulillah. To, tarwaɗa, bari mu fara ta ƙashin tarwaɗa. Misali yanzu, wanda yake da ciwon baya, bayan kan nan yana ciwo ko ciwon gaɓoɓi. Ƙashin tarwaɗa za ka nema, ko busasshe ne, ko wanda an gasa ne, ko wanda an dafa an jefar da ƙayan. Shi ƙayan za ka nema kawai ka daka in yayi laushi sosai. Ƙayan tarwaɗa in yayi laushi sai ka haɗa da mai. Ko namiji ko na mace sai ka shafa a baya. Gaɓoɓin da suke ciwo. Mai gida, kwana 3 za ka ga Allah ya kawo maka ɗauki. Wanda ya yi karaya ko kuma tsofon karaya, duk lokaci lokaci yana tashi, ka samu ƙashin tarwaɗa, ka daka in yayi laushi ka haɗa da mai ka dinga shafawa ƙafanka. Mai gida, za ka ga ikon Allah fa. Fatan tarwaɗa da fabuitar lazi kafar ne suke aiki. Yau bari in gaya maka sirri wanda ko ka ji ba za ka ji shi daidai yanda nake faɗa ba. Dan ni full zan baka. Ba na son naka. Ba na so ka kira ni a waya. Ba na so ka zo gona. Ka saurari wannan kawai ka yi abin da za ka yi. Ka gani? Fatan tarwaɗa idan ka samu an feɗe ma tarwaɗa dai kai dai ka samu fatansa sai ka shanya. Idan ya bushe sai ka rubuta fabuitar lazi kafar, fabuitar lazi kafar, fabuitar lazi kafar, fabuitar lazi kafar 11. To, yana da fatahu. Fatahu na farko ka sa sunan mamanka. Fatahu na biyu ka sa sunanka da abun da kake nema. 11. In ka sa kuɗi yanzu a cikin fefan kuɗin ma sai ka rubuta fabuitar lazi kafar, fabuitar lazi kafar, fabuitar lazi kafar 11. Mimun fato-faton da suke ciki ka saka bukatunka ciki sai ka haɗa fatan tarwaɗan da kuɗin, fefan kuɗin sai ka nannaɗe. Idan ka nannaɗe ka yi shi kamar laya sai ka ajiye shi a wajen ajiye kuɗi ko kuma a cikin akwatinka. Idan ka samu kwana 11 ba ka ga canji ba, ka ɗauki wannan layan. Saboda mutane taurarinsu daban-daban ne. Ka ɗauki wannan layan, fabuitar lazi kafar ya tsane wuta. Sai ka ce fabuitar lazi kafar na saka buƙata na a cikin wannan fatuhu naka. Ban ga mustajabu ba. Allah ka bani mustajabu. Fabuitar lazi kafar ka bani mustajabu. Ka tofa sai ka sa wuta. In har ya ƙone wannan bukatan ka kafin kwana 11 da yardan Allah zai yi. Kun fayakun ne. Iyayenmu mata, bari in baku na mallaka a cikin tarwaɗa. In ka ɗaga wannan tarwaɗa ko kuma ka buɗe kan, za ka ga wani abu a nan in tarwaɗa kaman fulawa fulawa bai da ƙarfi. Shi za ki nemo. In kin nemo shi guda biyu haka, ki sake neman guda biyu haka. In kin haɗa ya zama huɗu ba, to wannan huɗun ne za ki shanya. In ya bushe, in ya bushe ƙararrau sai ki daka ya zamo gari. Idan har kin san mai gidanki ya kusan dawowa, za ki ɗau kaɗan ne sai ki saka abinci. In har ya ci zai kama shi. Amma na aure na ce ma, wanda ya yi shi ba, wanda ba da hanyar aure ba. Haza wassalam. Ka gani? To, in kuma zubawa abincin zai ba da matsala sai ki nemo turare mai ƙamshi sai ki barbaɗa a ciki. In kin san dai zai shigo sai ki yayyafa turare a cikin ɗakin kaɗan kawai. Idan ya shiga ɗakin a take zai ce wannan turaren da nake ji yaya.
Yaushe aka sa turaren. Ko da yana jin turaren kullum, a wannan daren ko kuma a wannan ranar zai tsargu. In har ya kira sunan turaren, kin mallake shi. Ba sai kin je gun malamai su ci kuɗinki ba, ba sai kin je gun wayansu bokaye su ce wai kishiyanki ne ko kuma maman mijinki ne ke miki sihiri ko kuma wata budurwan shi ne a layi tana mishi sihiri. Wannan duka ba shi ba ne. Ki nemi na mallaka, ki gyara ɓangaren ki, ki bar shi shi ma da ɓangarensa. Ai akwai Allah. Akwai Allah ai. Merci. Tarwaɗa, kan tarwaɗa. Macen da take bukatan aure, kina bukatan aure, abu ya dawo sai ya watse, abu ya dawo sai ya watse. Busasshen kan tarwaɗa za ki nema ƙwaya tara. Sai ki je ki sabon kitso. Mucaccen gashin da yake fita cikin kitson, a samo miki kaɗan, ko da bai cika hannu ba, kaɗan dai haka. Sai ki haɗa da kan tarwaɗan gaba ɗaya, sai ki saka a turmi, ki ƙara dakawa, ki daka yayi laushi sosai. Ko da yaushe in bayan mangariba yayi kafin a kira isha, sai ki ɗeba kaɗan ki sa wuta kina hayaƙi da shi. Mazan da za su fito miki duka na gari ne, insha Allah. Insha Allah. Namiji wanda yana fama da ƙarancin ƙarfi, wanda ƙarancin ƙarfi, bai da ƙarfi sosai. Saurare nan, tarwaɗa yana da wani abu guda biyu a cikin shi wajen daidai maran tarwaɗa. Akwai wani abu ƙanana guda biyu haka daidai wajen maran tarwaɗa. Wannan guda biyu ne za ka cire, za ka cire. In ka cire ma za ka ga akwai kitse a jiki. Abun da ya sa tarwaɗa zai ma wannan magani, tarwaɗa cikin ruwa yake kuma sanyi ba ta kama tarwaɗa ɗaya. Na biyu, tarwaɗa namiji yana yin ƙoyi, ta mace tana yin ƙoyi. Sai sa idan ka ɗauki wannan guda biyu in ka haɗa, in ka ƙona ya zamo toka, sai ka nemo mai ko kuma ka nemo zuma. Idan dare ya yi sai ka shafa a gabanka. Da zuman ya fi dangerous, zuman ya fi kamawa. Amma matanka fa, in ka yi wa matan wayansu ko kuma 'yan matan wayansu, ba ka san ni ba, ban san ka ba. Gaskiyar magana. Tarwaɗa yana da gashin baki. Gashin bakin tarwaɗa, gashin bakin tarwaɗa. Shi za ki nema, shi ma na mallaka ne mai ƙarfi ma. In an samu gashin bakin tarwaɗa an cire har an samu ƙwaya 36, adadin kaharu guda 36. Ba ƙonawa za a yi ba, ba dakawa za a yi ba, za a busar da shi. Idan ya bushe ƙararrau, za ki nemo sabulu, ki saka a cikin sabulu. Ki mammatse sabulun, ki tabbatar ya shiga cikin sabulun. Sai ki roki Allah kan mallakan da kike so ki yi wa wani mijinki. Ki tofa jikin sabulun, za ki yi wanka ɗaya da shi. Ragowar sabulun kar ki jefar. Duk lokacin da ya cire datti, kayan jikin shi ya yi datti, wannan sabulun da ke kika yi wanka da shi, wannan sabulun za ki ɗauka again ki wanke kayan shi da shi. In kin wanke rigan shi da shi ko wando ko kuma mene, in kin shanya, idan ya bushe kawai Allah ya sa, za ki kama shi. Ko da ya auro wata kishiya zuwa gidan, za ki samu karamci fiye da ita. Idan na ce zan yi bidiyo a kan tarwaɗa yau, zan yi bidiyo da yawa. Tarwaɗa yana da wani haƙori guda biyu a sama. In ka samu busasshen shi, wannan na yara ƙanana, in kika samu busasshen shi hakan nan wanda ya bushe ƙararrau, yaron da in haƙori zai zo yi haƙori sai ya yi jinya, sai ya yi kaza kaza. Ki nemi wannan kawai, iya wannan, ki saka a bulumbuti. In kika saka a bulumbuti, ki sa ruwa sai ki rufe. In gari ya waye sai a ringa ɗiga wa yaron ya ringa shan ruwa. Ba haƙorin ba, haƙorin in yana cikin bulumbuti ai ba zai iya shiga baki ba. Sai ka saka bulumbuti don tsaro. A ringa ba wa yaro wanda yake so ya yi haƙorin fika. A ringa ba shi, a ringa ba shi. Fitan haƙori zai mara sauƙi ba tare da ya yi jinya ko zawayi ba. Akwai wayansu suna kunika, kamar yanzu ka haifi yaro bai ma daɗe ba ka sake samun juna biyu, to yaron kuma ba zai iya sha wannan nonon ba. To ka saurare ni a nan, zai yiwu yaron ya sha. Yanda nake so in gaya maka, in ka yi haka ko kuma in kika yi haka. Taura, ƙwallon taura za ki nema, ƙwallon taura ki saka wuta ki gasa shi ya ƙone sosai, ki ɗeba tokan ki ajiye a gefe. Naman tarwaɗa kuma ki nema busasshe ko gasasshe, shi ma ki daddaka sai ki haɗa da wannan ƙwallon tauran da kika amfani da shi. Kai, bidiyon nan ya ƙare wallahi, ina son ƙarasar da wannan.